Yazid bin Harun yake cewa lam ara aqala, ban taɓa ganin mutum mafi hankali ba, wala afdala, ban taɓa ganin mutum mafi falala ba, wala aura'a, ban taɓa ganin mutum mafi tsantseni ba, min Abi Hanifata, sama da al-Imam Abu Hanifa. Malik cewa kana hasan al-wajhi, al-Imam Abu Hanifa mutum ne wanda yake da kyakkyawar fuska, kyakkyawan mutum ne a surar halitta da Allah madaukakin sarki ya masa. Wasima tala'a, sannan mutum ne mai kwarjini a lokacin da ka gan shi. Lokacin da Imam Abu Hanifa ko da baka san shi ba ka gan shi yau, idan ku da shi zaka ga ya cika maka, yana da kwarjini. Azbal mantiq, mutum ne wanda kuma yana da daddaɗan magana. In zai yi magana ko da shi zaka samu magana tana da daɗin ji. Shi yasa na daga cikin sadaqatul jariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkalimatu tayyibatu sadaqa. Manzala ya ce kalma kyakkyawa, daddadar kalma, manzala ya ce sadaka ce. Da haka a dinga jin kalamai kyawawa masu daɗi suna fita a bakinka, wannan ma sadaka ce, Allah mai sarki zai baka lada. Akwai ababen da ba a so ya zama mutane daga sun ga ka kira su a waya ko daga sun ganka, labarin da zaka ba su shi labarin firgici da tashin hankali, ba a so. Hulwal hadis, mutum ne da idan yana magana, magana shi tana da zaƙi, tana da daɗi. Laisa bi tawil ba'in, malice ba mutum ba ne wadda dogo da dogonsa ya wuce kima, wala bil qasir, kuma sannan ba gajere ba ne, allazi tambu anhu aluyun, wanda idanuwa suke kawuwa saboda ƙin ganinsa. Akwai mutumin da zaka ga saboda wada ne, dan gajere ne, ba za ka so kai ta kallon shi ba, saboda daga ka fiye ƙura ido kana kallon zai zargi cewa wannan fa wadanci na yake kallo ko. Akwai wanda kuma kai ɗin ne baka jin daɗin kallonsa, saboda a idonka baka son ganinsa saboda ƙanƙantarsa, shi yasa kake kawar da kai daga ka gan shi. Amma Abu Hanifa ba haka yake ba. Kenan mutum ne zaka ce matsakaici, ba dogo sosai ba ko ba gajere sosai ba, matsakaici ne. Wa huwa alladhi dhalika wa huwa ila dhalika, malice kuma ƙari kan haka ma, labbasun aniqu thiyab, mutum ne wanda idan zai sa kaya sai ya zaɓi kaya mafi kyau sai ya sa ya gaye da shi, ɗan gaye ɗan kwalliya ne. Da haka bayan gashi Ubangiji ya masa kwarjini, bayan kuma Ubangiji ya masa kyakkyawar fuska, sannan gashi dirinsa yana da kyau, don ba dogo ba ne da ya wuce kima, ba gajere ba ne da ya wuce kima. A gefe guda kuma mutum ne wadda ɗan kwalliya da gaye ne a babin tufafin da yake sawa. Bahiyya tal'a, mutum ne wadda a ganinsa kana ganin shi kaga kyakkyawan mutum. Kathiru ta'aqqur, mutum ne mai yawan sanya turare, yana son turare, yana son kanshi. Shi yasa manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum. Manzo Allah ya ce ababai guda uku an sanya min san su a abubuwan ku na duniya ƙwaya uku. Daga cikin manzo Allah yake cewa atibi, turare, wan nisa, da mata, waje qurratu aini fi salah. Manzo Allah ya ce kuma an sanya min nutsuwata da jin daɗi na a cikin sallah. Daka yana son turare saboda son turare sunnar Manzon Allah ne. Turare yana taimakawa mutum wajen zamantakewa da mutane. Duk lokacin da ka shigo cikin mutane kana ƙanshi, kowa zai ji daɗin zama da kai, saɓanin ka shigo kana wari.